Amincin Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba ka muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku je babban fasto na cocin Evangelical Spiritual Church ya gargaɗi Bola Ahmed Tinubu, inda ya bayyana cewa za a yi mai juyin mulki. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun daura. Babban fasto Elijah Ayodele na cocin Evangelical Spiritual Church ya gargaɗi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu cewa ya canja manyan jami'an tsaro da ke kusa da shi. Pastor Ayodele ya bayyana cewa idan Tinubu ya zarce karo na biyu a mulkinsa, wasu 'yan adawa za su baiwa manyan sojoji makudan kuɗi su sige shi daga mulki. Faston ya ce wahayi aka yi masa game da wannan lamarin. Ya bayyana shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu a matsayin shugaba da ba a taɓa yin irinsa ba, inda ya ce ko Tafawa Balewa da Obafemi Awolowo ba su kai shi ba. Idan muka je ƙasar Uganda, za ku ji bayan shafe shekara 40 akan mulki, shugaban Uganda mai shekara 80 Museveni zai sake saya takara. Jam'iyyar NRM mai mulki a Uganda ya ayyana shugaban ƙasar Yoweri Museveni a matsayin wadda zai mata takara a zaɓe mai zuwa. Matakin zai baiwa shugaban ƙasar, wadda ya fi kowa jimawa kan mulkin ƙasar, daman tsawaita kusan shekaru 40 da ya shafe yana jagorantar ƙasar. A jawabin amincewa takarar da ya yi, Mr. Museveni ya ce, "Idan na yi nasara a zaɓe, zan samu damar cimma muradinsa na mayar da ƙasa cikin jerin ƙasashe masu tasowa." Masu sukar shugaban suna zarge shi da mulkin kama karya tun bayan da ya ƙwace mulkin ƙasar a matsayin jagoran 'yan tawaye a shekarar 1986. Tun lokacin da ya ringa lashe dukkan zaɓukan ƙasar da ake gudanarwa, yayin da aka yi wa kundin tsarin mulkin ƙasar kwaskwarima har sau biyu domin cire akidar shekaru da wa'adi domin ba shi damar ci gaba da zama a kan karagar mulki. To masu sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura.